Bari mu buga sa'ar yau mu gani, mu gani ya ne yau, akwai sa'a ne ko ba sa'a. Ni yau wani duhu duhu naka gani. Ga yanan dai na kasa gane ko mace ce ko namiji ne. Shi dai ga na alama wani ɗan ƙata ƙata na kowa ne. Hayo dai abin da ya gudu min kenan yau. Ni dai na kasa gane ko mace ce ko namiji, wani baki baki ne dai ga
Assalamu alaikum.
Kai, kai ka taka mana su, dawo nan, dawo nan, dawo nan.
Barka.
Barka.
Ina lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah. Yanzu ni daga birni nake. Na samu labarin ka, aka ce kai gatarin malami ne.
Haƙƙun.
Ka iya ma aikin.
Haƙƙun. Wannan magana haka
Kuma baka taɓa yin kumiya ba.
Haka take wannan magana.
Na sha zuwa wurin malamai da yawa, amma abin ban samu nasara ba.
Na sa abin da ke tsaye da kai, amma kai mana ƙarin bayani.
To shi kenan. Yauwa, ni dai mutum ne wanda na tashi a rayuwa mai gwagwarmaya ne. Ina son in ga na ci gaba a rayuwa. Na farko, na shiga harkar siyasa.
Haka ne.
Sai da aka tsaida ni a wani, da aka tsaida ni, sai da na zo ƙauye na samu mutane, kafin in koma birni kuma kawai sai aka tsaida jam'iyyar gaba ɗaya ma aka yi da shi.
Haka gashi nan mun gani yayi.
Na sake ban tsaya ba. Na koma harkar kasuwanci. Ina harkar kasuwanci babu riba. Kawai asara ce nake yi, sai na barta.
Ita ma. Iko.
Sai wani mai kuɗi ya samu labari na, ya ce bari ya taimaka min da mota ta jigila irin maroken katuwa ne. Aka kawo, aka taro min, za a kawo min ita, a hanya sai ta yi kulikulin kubura har direban ya ƙone. Ban tsaya ba nan, sai na tashi. Akwai wasu 'yan furuje da suka zo suna taimakon turawa irin wayannan. Da suka zo sai da suka rubuta sunana, za su bani komi a hannuna in riƙa raba ma talakawa. Kawai sai aka yi gobara ta ƙone da sunayen ma ciki. Da aka sake sabon zubi ba a sa da sunana ba. Na ce to bari in tafi ƙasar Libya. Aka ce ba za a bi ta Dirku ba sai ta Algeria. Kamar mun zo Agadez ana gobe za a fita, kawai sai aka rufe hanyar tsakanin Alger da Niger. Aka daɗe shi.
Iko Allah, duk kai gada.
Na tashi, na ce to ban ga ta zama ba. Ana nan, ana nan, ina cikin gari, ina cikin gari, na samu wani kamfani wanda aka sa ni ne darakta a wannan kamfani, zan fara shirye-shiryen fina-finai. Kawai washe gari, kamar za a wani, ko wani babban fim da muka fara, za a fara haska shi. Washe gari muka nemi mai kameraman muka rasa.
A'udhu billahi minash shaitan.
Cikin jaruman guda biyu, guda ta samu taɓin hankali. Jarumin guda yanzu maganar da nake ba a san ba inda yake. Na tsaya, na koma harkar waƙa. Aka ban waƙar siyasa. Sai da na rura wani ɗan siyasa, na rura shi, na rura shi, shi ma wannan jam'iyyar har yanzu neman shi suke, an rasa inda, an rasa uban da ya sace shi. Na koma harkar waƙa ta soyayya da ta dandali.
A'a.
Aka ban waƙar biki, aka kawo mini kuɗi, aka ce amma ba za a ban ba sai na gama harka waƙa ta yi daɗi. Waƙa ta yi daɗi, na sa har da sunan ƙawaye da abokai. Ana gobe za a kai ma ango ainihin wannan waƙa ya saurara. Kawai washe gari aka ce amaryar ta rasu.
A'udhu billahi.
Kuma uwar amaryar ta haukace.
To shi wannan. Kai. Diba. Malam Zalimu, ka nemi wuri ka saɗaɗa ka ɓoye da kanka. Wanga al'amari fa.
Ina yi maka bayani. Daga nan kuma ban ƙasa a gwiwa ba sai na koma harkar noma. Ban taɓa ganin inda damuna ta kama da wuta ba. Ranka da kai dai. To shi wannan malamin, shi ma ya ji abin ya hai ƙarfin shi ko kuwa ne.
No, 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 no.
Yawa. Yanzu zai maganin shege.
Ya zo shi sa.